نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 17 ko? Yake watan kala-kala ne. Yau sha nawa? 18. To ni ma na bi. 18 ga watan bakwai hijira 1444, wanda yau ita ce ranar 9 ga watan da ba a gardama, da ana ba da kuɗi. Yau 9 ga watan biyu, ko akwai mai ja? 9 ga watan biyu shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr al-Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 76 a cikin wannan littafi. Kuma har yanzu muna gaba da take bayani akan saita matashi, akan yadda za a yi me a saita matashi. Matashi, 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 ƙashin bayan al'umma. An fahimta ko? Yawwa, matashi na da mahimmanci. Me ya kamata a ɗora shi a kai, kuma ya za a yi ya ɗoro akan wannan? Bayanai da suka gabata mun ji cewa gwargwadon canjawar zamani, gwargwadon yadda za a samu ƙoƙarin ka ya nunku. A da babu hanyoyin da suke yaƙar ka. Da ba Facebook, ba WhatsApp, ba TikTok, ba kaza. Haka ne? A haka ma sai an da gaske a saita matashi. Yanzu ko za ka iya shekara kana aiki, rana ɗaya TikTok ya rusa. Mutum ya shekara yana tarbiyyar ɗiyarsa, rana ɗaya TikTok ya sauke tarbiyyar. Mutum zai iya shekara guda cur yana tarbiyyar ɗansa, rana ɗaya WhatsApp ya sauke tarbiyyar. Mutum zai iya kwashe shekara yana tarbiyyar ɗalibansa, rana ɗaya Facebook ya rusa masa. Ashe dole sai ka ƙara mai, an samu ƙarin ƙoƙari da jajircewa kafin a cimma abin da ake so. To sai muka zo wata gaba wanda ake bayani akan fiqihu na al'amru bil ma'ruf ko wan nahyi anil munkar. Ai a nan muke ko? Kai mun wuce wannan. Muna dai magana ne akan marahil na da'awa ko? Shi muka tsaya, marahilud da'awa. To barakallahu fikum. A ƙarƙashin marahilud da'awa kana sanin wani lokaci kake, haka ne? Ya ake yanzu? Idan na tsoma ƙafata yaya labari? Kada ka ɗauka Najeriya Garki ita ce Najeriya. Kar ka ɗauka Abuja ita ce Najeriya. Jama'a mun fahimta? Idan aka samu irin wannan baka da fiƙihun da'awa, sai ka ƙare a wilbaro yadda Zakzaky ya ƙare. Ba ku gane ba? Shi Zakzaky ya ɗauka Zaria, a wajen Zakzaky ya ɗauka Zaria ita ce Najeriya. Ana ganewa? Wasu 'yan kuyakuyan yara da ke tsayawa gaban shi suna ihu, suna ihu, sai ya ɗauka ya kama Najeriya. Fa akhadhatul izzatu bil ithm. Kawai sai je kafa gwamnoni a ko'ina. Shine shugaba a Najeriya, sai kafa gwamnoni. Shi yasa da soja ya kira shi, ya kira Zakzaky, yaranka suna tsageranci da rashin kunya, a tsawata musu. Har malam ma yake ce mai saboda girma, wa Zakzaky ne malam, a tsawata musu. Da yake shi Zakzakyn bugagge ne, ruɗaɗɗe, sai ya ce wai ku kuka tsokane su, ku kuka ɓata musu rai. Wato tun da ran yaran shi ya ɓaci, to soja ma ransa ya ɓaci. Haka ne? Aiko kaga yadda ya ƙare. Ina ganin da wuya ya bari yaransa su ƙara irin wannan. Jama'a kuna ganewa?
Duk wanda bai shirya bai fito akwai matsala, kuma ko me ya zo da shi, to kuma shi ya kamata ya zama mana wa'azi. Ran da za ka fito ya zama ka fito kenan, in ba haka ba to ba za ka ko'ina ba, za a rusa ka. Sai ka tada matasa 'yan shekara 20 zuwa 25 da ya kamata ka tura sassa daban-daban su kafa irin abin da ka kafa, sai ka tsokano faɗa da sai a kashe su. Ko da za ka ƙara taso su 'yan shekara 25, kai kuma lokacin ka duka, in ma ka kai. Kun fahimci magana? Wani lokaci ina yi ne da yaren da za ku gane, in ba ku gane ba ku yi magana, ba ƙarfa-ƙarfa ake ba. Eh? Yanzu nan gaba ni da nake nan na ƙara shekara 25 nan gaba, to ko yanzu ma ba sosai nake gani ba, ko ba haka ba? Duk dafa-dafa ne ake, ido gaba ɗaya zunubi duk ya kashe shi, ko ba haka ba? To haka jiki yake rauni. Don haka kar ku ɓata aikin da kuke yi. Jama'a kuna gane maganar nan? Ba tsoro ba ne wani abin da ake faɗi. Idan akwai mutum biyu za ka yi faɗa da su, wani abin tun da ana ɗauka ba zan faɗe shi ba. Mutum biyu ne za ka yi faɗa da shi, an fahimta ai? Ga ɗan bid'a ga arne, ga ɗan bid'a ga arne, sai ka fara da arne, sai ka dawo kanwa ɗan bid'a. Kun gane ko in buɗe ta? Yanzu a ce maka ga ɗan shi'a ga ɗan ɗariƙa, me zai kai ka faɗa ɗan ɗariƙa? Eh? Shi fa wannan arne ne bila khilaf. Ɗan shi'a kafiri ne bila khilaf, ba wani saɓani akan kafircin ɗan shi'a. An fahimta ai? Duk abin da Allah ya faɗa sai sun ƙaryata shi. Ko menene a Ƙur'ani sai ɗan shi'a ya ce ba haka ba ne. Allah ya ce sahabbai mutanen kirki radiyallahu anhum wa radu anhu. Ba haka aka yi ba? Su ko sun ce ba haka ba ne. An kira Abubakar thaniya thnaini, duk duniya an yadda Abubakar ne. Idh huma fil gari, sun ce ba shi ba ne. Jama'a muna fahimta? Kafircin yan shi'a yadda kaga rana ta fito haka kafircin yan shi'a yake. Kuma babu wani daidaito, ba ran da za a daidaita da ɗan shi'a. Magana ce guda kawai. Ana ganewa? A mai kuɗin goro da sauran arnan duniya duk ɗaya suke. Sai dai shi wannan ya sako rigarka iri ɗaya ya shigo cikinka, amma ba ɗan shi'a ba musulunci. Kuma ba yadda za a yi ɗan shi'a zan musulmi. Kaga yanzu nan wani yana jin tsoro fa, yana cewa kai. Amma akwai mutumin da kana iya haɗuwa da shi ma a doki wani, in ya so daga baya a zo a daidaita, ce to kai ma abu kaza da abu kaza ka daina, ko ba gaba bayan an doke wancan. Shi yasa da kai faɗa da wanda ba shi kamata ka fara faɗa da shi ba, sai wancan mugun ya zagayo wajen wannan sai fara haɗa kai da shi. Eh? Na faɗi wannan magana a masallacin nan da yawa. Idan ɗan ɗariƙa yana girmama malami har ya wuce iyaka, haka ne ko ba haka ba? To idan aka je kan sahabi, kowa ya san sahabi ya fi malaminsa. A wannan babu abin nan, sahabi ya fi wa? Ya fi malaminsa. Kenan da wuya ya zagi sahabi ɗan ɗariƙa. Kuma dai zuwa yanzu ba mu taɓa jin inda ‘yan ɗariƙa ke zagin sahabbai ba, domin wa ma shahidna illa bima alimna. Kun gane magana ko in ƙara yi? Amma waɗancan to abin ya wuce da kake tsammani, har matan manzon Allah. Wannan ayoyi da suka sauka da yawa suka ce ummuna Aisha bata aikata alfasha ba, ba zargi a kanta. Waɗannan ayoyin a wurin 'yan shi'a ba Ƙur'ani ba ne, wata tatsuniya ce kawai. Duk mai nake so in kawo mana, muna da ƙalubale. Idan kana da'awa za ka fuskanci ƙalubale iri-iri. Ka san wane ne za ka fara tunkara, in ka gama sai ka dawo ɗaya wurin. An fahimta? To wannan bayani yana gudana a wancan sati, sai lokaci ya mana halinsa. Zan karanta magana a gurguje. Walamma baya al-ansarul kiram Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai'at al-aqaba athaniya, amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana bi Makkah bil hijrati ila al-Madina. Haka ne? Eh, ina karantawa ne kadai.
Li iqamati dawlatil islamiyya wa taqwiyati shauka. Haka aka yi. Fasaratil ubudiyatu a wancan lokaci, al ubudiyatu al matluba fi hadhihi al marhala fi tarki al ahli wal watani wal mali wal hijrati ila al madina imtithalan li amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Walamma sara lil muslimina dawlatun wa shauka, sara lil muslimina dawlatun wa shauka. Wannan ya kamata mutum ya ja layi anan. Walamma sara lil muslimina dawlatun wa shauka. Tambaya kai yanzu da kake so ka kawo abin da za ka kawo, hallaka daula ha wa hatta shauka, hal indakum dawlatun wa shauka? Idan ba ku da shi, ihzaru, ku ci gaba da wa'azi, lokaci na zuwa. To lokacin da aka samu daula, udhina fil jihadi wal jalad, wasarat al ubudiyatu fil jihadi wal jalad wa iraqati dima'il kufar wa izhaqi arwahihim. Fal wajibu ala al muslimi an yakuna basiran bi zamanihi, basiran bi zamanihi, fayuhaddidu al marhalata allati ta'ishuha ad-da'wa. Yanzu a tambaye ka wani mataki da'awa take a Najeriya? Eh? An yi lokacin da ake ƙwace wa ɗan izala mata, haka ne? Idan mutum na izala ya zama abun kyama a gari. Yanzu ko kowa so yake ɗan izala ya aure ish, ko ba haka ba? Ba wai ya ƙwace mai mata ba, so yake ba ɗan izala. An gano ya fi riƙe aure, ɗan izala ya fi ciyarwa, ya fi sanin daraja aure. Ana ganewa? Kenan yanzu an samu mai canjin lokaci. To ka zama mai lura da irin waɗannan mas'aloli da suke faruwa marhala bayan marhala. Fa yuhaddidu almarhalata allati ta'ishuha ad-da'wa wal wajibu alayhi fi hadhihi almarhala. Me ya wajaba kai a yanzu wanda da baka iya yi? Fala tuharrikuhu al-awatifu. Shin ko na wuce wurin? Fala tuharrikuhu al-awatifu al-hawja. Kada yunkuri na hayaniya, al-awatif, emotional feeling, ana ganewa, ya zama kawai Allahu akbar, Allahu akbar, a tashi. A an fahimta jama'a? Ku zama kuna da natsuwa. Akwai inda za a zo a ce an dakatar da ku kaza, ku ce mun dakatu. An hana ku kaza, ku ce mun bari. Wata rana ba za a hana ku ba. So nawa izala ta ƙulla wa'azi a wani gari aka kori wa'azin? Ko ba ku taba ji ba? Aka hana a yi mai a yi wa'azin. Amma yau sarakuna a fada su, kowane basarake yana so a zo fada shi a yi wa'azin izala. Kowane ɗan siyasa yau yana so a ce izala tana tare da shi, ko ba haka ba ne? Kaga ai wai jiya ba yau ba, da tsohuwa ta tauna kashi ta ce mai jiya ba yau ba, al'amarin ya mai ya canja, ya sauya. To mai da'awa ya riƙa kula wani hali ake ciki a unguwar da kake, ya ƙarfin sunna, ya ƙarfin bid'a. Jama'a kuna fahimta? Ya ƙarfin sunna yake a garin nan, ya ƙarfin bid'a yake. Akwai masallacin da ladan kawai gare mu. Kun gane magana? Masallacin gari ladan kawai muke da shi ahlus sunna. Ai mai tarko baya mai baya daga kara. Wata rana za a waye gari muna da liman. Daga ran da muka samu liman, mun samu mai? Eh? Mun samu masallaci. Bai yiwa a ce liman ahlus sunna masallacin bid'a. A'a, inda ya iya da'awa tuni zai tafi da masallacin. Ana ganewa? Inda ya san aiki. To ko muna sa ran ahlus sunna malami ya san aiki. Akwai wurare da yawa da muke gaggawa gaggawa ta rusa. Allah ya sa muna fahimta. Yanzu ana so ne matashi ya fahimci haka. Bal yanbaghi an yanzura bi aini shar'i ila hawa. Ana son mai da'awa matashi ya kalli abu da kallo irin na shari'a, ba kallo na son zuciya ba. Ana ganewa? Idan abin da ranka yake so ne, to shi kuma daban yake da abin da ya dace a yi a wannan lokacin. Domin yau baka zuwa ƙauye Ba ka zuwa ƙauye kamar da na misali ka fara musu da jilsatul istiraha. Eh? Kai ko da yin ta ma kake yi a ƙauyen ana kallon ka za a fara tabɗi. Wannan yaro kuma ko daga ina? Ko ina ya samo irin wannan sallah? Kuna ganewa? Amma idan ka zo ka fara karatu da su ka sa musu tarihin manzan Allah. A cikin tarihin za ka saki saƙo a gane darajar manzan Allah. A gano annabi yana gaba da shehunnai, annabi yana gaba da kowa. Idan ya shata ya ce a yi, ɗaya take da Allah ya ce a yi. Idan ya ce a bari, ɗaya take da Allah ya ce a bari. Ana ganewa? Idan suka gamsu a haka, idan ka tashi sai ka ce ga sallar annabi, za mu koyi sallah irin ta annabi. Sai ka ɗauko littafi a fara tun daga alwalar annabi. A ɗauko alwala a je sallah. Wata rana a ɗauko aikin haji daga annabi. Malam, in dai an shaƙi tarihin manzan Allah, an san darajar annabi kuma an riƙe. Ana ganewa? An yarda yau ka zo kana koyar da sallar annabi ba za ka yi rigima da kowa ba. Eh? Amma daga zuwa ka fara haka, kai, zaman karatun ma ba za a zauna. Jama'a kun fahimta? To dole mutum ya san wannan garin ba wancan garin ba. Yanzu kaga Garki, yanayi na gwada cewa da a sunna da gwagwarmaya ta kafu a nan. Alal aƙalli masallacin nan. Haka ne? To wannan abin da za a yi a masallacin nan ba za a iya a wani masallaci ba. Saboda ba ɗaya ba ne. Yanzu idan ka je ƙauyukanmu, har yanzu ga mutum da laya. Yanzu kai ka ga wani da laya a masallacin nan, ai abin mamaki ne. Ka ga wani da kambu, ai abin mamaki ne. An wuce wannan, amma da ka tsallaka ƙauyen da ba nesa da nan ba za ga mutum da layar shi da kambun shi. Jama'a kuna ganewa? Kuma duk abin da za ka faɗa ba zai yadda ba a yanzu. Ashe kenan dole ka bi mai mataki-mataki. Akwai buƙatar 'yan uwa mu tsaya mu fahimci da a wannan, ba wai ka tashi a masallacin ƙauye kambu kafirci ne, laya kafirci ne, to da ba a sani ba. Amma abin da za ka gaya musu kenan yanzu, ka bi a hankali yadda za su gani. To kaji, to wannan mun karanta. Wa an yataharraka li izazi dinillahi azza wa jalla. Matashi ya yunkura saboda ƙarfafa addinin musulunci. Idza tayaqqana aw ghalaba ala dhannihi anna fi ma yaqumu bihi fihi i'zazu lidinillah. Idan ya sakankance ya yadda cewa abin da yake yi akwai taimakon addini a cikinsa. Kuna ganewa? In ya yadda da wannan. Abin da nake yi akwai taimakon addini a cikinsa. Wannan gabar kafin in kawo wasu misalai bari mana wani bayani. Na san an tashi karatu zan mana ƙarin bayani. Dukkan ku kun ji wani audio da ya yawo cewa wasu mutane a nan Abuja sun yi ridda. Akwai wanda ya ji? Aka yi ta yawo da shi cewa an yi mai, an yi ridda. Daga baya aka samu wasu audio suka ce ba a yi mai ba, ba a yi ridda ba. A masallacin nan mutum nawa ya je wajen da kansa, ba aike ba, ba labari ba, ya daga hannu, za mu ƙirga ne labas. Wanda ya je wajen da kansa ba aike ba ya daga hannu. Masallacin nan mun kai mu 200? Eh? Mu ɗauka mu 200 ne. Wani abu ya faru na shakka cewa ‘yan uwanmu musulmi sun yi ridda. Haka ne? Labarin ya zo. Masallacin nan aƙalla an kai mutum 200. Ban tsammanin an je ba, don ba da wanda ya ɗaga hannu ya je wajen. Haka ne ko? Wurin kuma bai kai kilomita 30 ba daga nan. Eh? Ai bai kai kilomita 30 ba. Daga nan zai kai kilomita 30? Eh? Ran da aka yi wannan audio, gari ya waye da sallah asuba, ni ƙarfe 6 ta mun a wurin na safe, ƙarfe 6 Kuma na haɗu da wannan mai sautin da ya ce an yi riddan, shi ɗin na nema. Kuma ya zo muka yi fiska da fiska da shi. Kuma na tasa shi gaba mu je inda aka yi riddan. An fahimta ai? Na zauna teburin mai shayi, na sha shayi, kuma ina tambayan mai shayi me ya faru. Ya ce nan aka yi abubuwan kaji-kaji, amma dai da yake hankali na na kan shayi na, na ce na ji naka. Ga bakanike can mai keke napep, shi ma na kira shi na ji nashi. Wancan ma na kira shi, na tashi shagon wannan na koma shagon wancan, na sake tsallakawa can ma na je. Matan da ake maganan an samu matsala cikinsu, su ma na je na zauna da su. A tare da ni akwai Malam Hassan wanda bai samu zuwa ba, mun san Malam Hassan Ma'ruf. Aka yi wannan. Ko daga baya da na ji audio cewa abun ƙarya ne bai faru ba, sai ban yi wani ta'aliki a kai ba, don ba shi abin da nake so in sani ba kenan. Menene abin da na gano? Abubuwa guda uku a taƙaice. Wannan wurin da aka samu wannan matsalar, program ɗin da aka ce Kirista sun yi, tabbas an yi shi. Kuma ga bidiyo nan da 'ya'yan musulmi da hijabi a wajen program na Kirista. Idan wannan bai zama ridda ba, yana kusa da me? Ba karatu muke ba yanzu? Ina ɗan Kirista ya zo? Babu wa'azin Izala? Ɗan Kirista in ka gan shi musulunta ya zo. Haka ne ko ba haka ba? Ban san ko kuna fahimta ba. Kuma abin ba unguwa ɗaya ba ne, unguwa biyu ne. Sai muka gano abin da ya kamata mu sani da ba mu sani ba, yanzu mun gano shi. Abin da na gano na farko, ni a nawa report da na je da kaina, dan washe gari ma na sake koma 6:30 a wurin tamun, kuma na ci gaba da zuwa, in ba zan samu zuwa ba in yi magana da Malam Hassan ya tafi. Alal aƙalli matsala ce guda uku. Matsala ta farko jama'a, sakacin musulmi da abin da ke gudanawa kusa da su. Sakacin me? Musulmi. Yanzu nan gashi ana karatu, nan akwai ɗaliban ilimi, akwai mahaddata Ƙur'ani, akwai kaza, amma da za a tura wani unguwan Gwarawa ya koyar da Ƙur'ani sai ya noƙe, bai zuwa ƙauye. Muna da sakaci akan abin da ke gudanawa kusa da mu. Abu na farko da na gano, daga cikin matan da suke wannan wurin nake tambaya, wata ta ce mun tsakani ga Allah suna zuwa su kwana a coci su karɓo abinci. Ta ce dukkanin wanda ya ce maka bai zuwa, ni dai ban san wanda ya ridda ba, amma in wani ya ce maka bai zuwa coci cikin gari ya karɓo abinci, to ya maka ƙarya. Duk muna zuwa, sai dai ni yanzu na daina zuwa, amma dai nan an je. Wata ta nuna shinkafar da ake dafawa a tukunya, ta ce kaga shinkafar ce, eh, daga coci take, 'yan coci suka ba da ta. Ban gano wani abu ba, ba matsala ba ce wannan. Mutanenmu ne ba wanda ke zama cikin gini, suna zama ne cikin bacoci. Na san duk kun ga bidiyo na yanayin bacocin wurin. Suna zuwa coci kuma sai cikin dare kamar 10 ko 11 sai su tafi, za a yi musu abubuwan da za a yi musu na addu'a, sai a ba su abinci da safe sai su dawo. Ɗaya daga ciki ta ce ko shaiɗan ke raba abinci, in ya bata za ta karɓa don ba ta da shi. Kalma da kalma, ko shaiɗan ke raba abinci. Wannan ba nesa take ba da ridda. Ana ganewa? Ni take gaya ma wannan ba labari ba. Ko da misali a ce na tura Malam Hassan ya zo da wannan bayanin, na san haka yake. To a gaba na ake wannan bayanin. Matsala ta farko na ce rashin kulawanmu ga abin da ke gudana tsakaninmu, abin da na gane. Abu na biyu da na gano, mutanen nan suna fama da baƙin talauci da yunwa. Dan yanzu wannan ya ma wuce talauci, ya koma mai yunwa. To ita ko yunwa to ɗaya ce daga cikin abubuwan da ka iya kai mutum ga kafirci in ba tauhidi gare shi ba. Sai abu na uku, wannan wurin yana cike da jahilci. Yana cike da me? Da jahilci da rashin karatun addini. Wanda ya karantu addini, ko zinari ake rabawa da lu'ulu'u a coci baya zuwa. Jama'a muna ganewa? To na riga na ɗan san yadda musulmi muke. Mafi yawa sai mu ƙare a magana amma ba aiki. Ko ba haka muke ba? Ƙungiyar musulmi da suka je gurin sun fi ƙungiya 30. Kowa sai dai ya bidiyo ya yi posting. Ƙarya ake a gaskiya ne. Kuma kowa ya tashi abinsa zai yi ne a matsayin kuɗinsa ne ya kashe ta inda yake so.
Ba zai tuntuɓi masana wannan matsalolin ba, me ya kamata a yi? To cikin abin da nake iyawa muka ƙudiri aniya cewa matsala ta farko da za mu iya magance, tun da ba mu da kuɗin da za mu kawo abinci. Haka ne? Akwai abin da ba mu iya maganinsa, amma akwai abin da za mu iya yi. To sai muka nemi wuri a ba mu inda za mu kafa makaranta. Inda za mu kafa me? Shi ne matakin farko. To an ba mu wurin, an ƙwace. Idan zan koro maka rigimar da aka yi ta yi musamman da Malam Hassan, a je a dawo. Wato sai da kawai aka saba da Malam Hassan a wurin. An fahimta? Shi yana da kazar-kazar kuma ya fi ni ƙoƙarin zuwa. Har na taɓa haƙura na ce kai a dai basu tun da abin yaƙi. Daga ƙarshe dai Allah ya ba mu nasara, aka ba mu wata bola. Mu yi makaranta a bola. Ina da videos ɗin duk mai so zan tura mar da hotuna. Bola muka biya kuɗi a kwashe bola. Wallahi akwai musulmin da ya ce ba za a yi makarantar ba sai an ba shi 200,000. 200,000, domin wurin shi ke da riƙon filin, mai filin shi ya ba ajiya. Don haka akwai miliyoyin kuɗi a za a ce za a aiki miliyoyi, shi ba za a ba shi komai ba. To dai aka sasanta, muka ba shi ɗan cin hancin da ya samu muka ba shi. Wannan ba abin dariya ba ne, wato ina ba mu waƙi'i ne don ƙila ban taɓa magana kan abin ba irin yadda na yanzu. To da aji ɗaya zami, sai muka shawara mai aji biyu. Aji nawa? Aji biyu. Yanzu haka an tada aji biyu na katako da bayi da ofis, kuma har mun kai tsawo, rufi ne ya gagara. Jiya na je aka buɗe makarantar, videos ɗin yana nan. Yara maza da mata sun zo sun cika makarantar suna karatu. Kuma wasu ɗalibanmu sun ba da ƙur'anai da 'yan littafai an ɗan kai. Ba a rufe wuri ba amma an fara karatun ƙur'ani, ba a yi rufi ba. Jama'a ko kuna fahimta? Ba a yi rufi ba. Amma a lokacin da wani yana ganin ai ba ma matsala. Ba matsala. Wani yaron ma haka ba wando zai wuce, muka kama muka shigar da shi. Ko wando bai saba. A dai zauna a yi karatu. Hasali wannan aikin to aiki ne namu na gaba ɗaya. Shi yasa na tambaye ku akwai wanda ya je wajen? Kenan ba matsalar ku bace, aiki na ne. Abin da ke gwada kenan, ni aiki kun ji labarin amma aiki na ne, ku ba aikin ku ba ne. Yanzu wannan wurin muna buƙatar malami uku. Ina nufin albashin malami uku. Malamin da ya zo fara koyarwa ran da aka buɗe a jiya Laraba misali, nauyinsa da zai zo ya koma da suwaye duk a wuyan wa ya kira shi, wa ya kawo shi. Jama'a kuna fahimta? Irin wayannan ayyukan ni ban san iya adadin waɗanda suke hannuna ba. Shi musulunci aiki yake so. Akwai ƙungiyar da ta tara kuɗin da ya fi miliyan 2, amma ta yi ƙoƙari an ce an ɗebi wasu yara ko guda nawa ne an kai su makarantar boko. Tun da nan ana matsala ne akan imanin mutanen, ana ganin yana cikin haɗari, ba boko za a fara kai su ba, ko ba haka ba? Yanzu wannan kuɗin da aka tara mu a ba mu su, mu cire kowane malami mu biya shi 100,000 100, malami uku ba 300,000 kenan ba? Kaga mun samu albashi na ƙwarai, haka ne? 300,000 sai mu fidda koda na wata shida. Bayan wata shidan ka zagayo ka ɗan bincike mu mai aka yi. Bayan wata shidan ka je ka zagayo. Ai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Tunda ba aikin ka ba ne Alhaji, in taimakon kake so ka taimaka waɗanda suka san aikin su yi. Amma ka ce ka sai ma yara wai kayan makarantar boko ka tura su, kai ƙoƙari, amma wannan inda ka kai su bai canja su akan abin da suke, shi ma ƙoƙari ne. Kuma nan ajin da muka gina tunda namu ne, ba mu nemo malaman boko ai boko a nan, koko ba za a iya yi ba? Jama'a kuna ganewa? Ba za a iya yi ba? Sauran ƙungiyoyin da suka ɗau hoto da bidiyo ina suke? Eh? Sun ɗau hoto sun tafi. To dama a ɗauka hoton ake ƙarewa. Ana ganewa ko? Kuma babu wanda na gayyato a zo a yi bikin buɗe makaranta sai liman kaɗai, shi ma da abun ya shafe shi. Dan da yawa garin gayyace-gayyacen nan riya zai shigo. To alhamdulillahi masha Allahu an ba haka muke ba? Eh? Waɗanda suka yadda da ni, suka haɗa kai da ni, aka yi wannan aikin, wani bai taɓa zuwa gurin. Amma yanzu abin da aka yi in yana so ya je ya gani.
A matsayin wani magana da nake so in mana. Yanzu mun fahimci wannan. Wannan shi ake so ka saba, ina ne aiki yake kai. Radda aka samu dama zan ba ku wani misali irin wannan. Maimakon ai ta labari, a yi aiki. A yi me? A yi aiki. Kuma haka Allah ya ce wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Aƙalla wurin nan ya kai sati guda ba kwano, babu zinc, atata a ce bandir 10, ya kai sati a haka, katakon na bushewa da sauran abin da za a sa ciki da za a yi wannan. To wa zai yi aikin? Allah zai yi shi. Ba wanda zai yi aikin nan sai Allah. Ba ni zan yi ba, ba kai za ka yi ba. Yanda aka faro shi yana hannun Allah, har yanzu ma hannun wa yake? Hannun Allah yake. Kuma nasarar da aka samu, ni karan kaina wallahi ban tsammana a same ta ba, musamman yadda na ga zuwan yara matan aure a wurin suna roƙo, malam yaushe za a yi mana na matan aure, yaushe za a fara? Idan na ce su zo gobe, ina malami? Nan ma ban da malami cikakke. Ga malaman, amma kar ku fara tukun sai na samu kuɗin ku a mai a hannu. Ba sai ko kuma ni ba. Akwai malaman a ƙasa na tanade su guda uku na za su yi aikin, amma sai ga albashinsu a hannu in ce su kama. Yanzu dai guda ɗayan nan ya kama mu gani zuwa ƙarshen wata, na ga yadda zan tsallake. Ko ba haka ba? Idan na ga zai yiwu in sake gayyato wani, in zai yiwu in ƙara gayyato wani. Idan ka ce matan aure su, yanzu matan aure na son karatu a wurin, amma kuma ba karatu. Ga aji, ga masu son karatu, amma ba malam. Eh, ka kusan ban zuwa nan ce wane ka riƙa zuwa wurin ka koyar. Ai ba mu kai haka ba. Mu a makarantar mu ne ake haka. Wasu su zo daga ƙauye an musulun a ce wane ya tashi ka bi su, wallahi magana kenan. Amma a nan ba wanda za ka yi haka, tashi ka bi su. Bambanci dai kawai nan wajen wa'azi ne, can kuma makaranta ce. Ai ka gane bambancin? Nan wurin wa'azi ne, can kuma makaranta ce. Shi ne bambancin. Wane tashi ka ji, kuma shi kenan sai radda aka ce wane dawo, kai kuma je ka. Wanda zai ce ba a san uzurin mutum, an san kana da uzurin. Zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam sahabbai ba su da uzuri, bai san suna da uzuri ba, amma za a soke uzurin a ce tashi ka je, domin uzurin addinin Allah yana gaba da uzuri na gaba da naka. Da yake dai mu fahimci Allah ba, yanzu muka fara. Nan gaban an fahimci Allah za a gane aikinsa yana gaba da nan. Mu ne ake roƙo a zuwa shiga makaranta. Haika kaga wannan lalacewa ce daga wurinmu. Kamata ya mu roƙo mutane, kai malam inda hali matan duk wanda ta zo makaranta ba ta littafi. In ma kana ɗan wani abu ka riƙa yin ihsani duk ranar Laraba, ka ce wa ya zo sau 5 a sati, cewa ne ce ba ta kwalin taliya guda. Ko baka gane ba? Eh, sati mai zuwa duk wanda ta zo sau 5 akwai kyauta. Sati mai zuwa ka ce a bata kwalin kuskus. Ko baka gane ba? Ai ba cace muke ba. Wannan ta ga cewa ita ta zo su 4 ba kwalin taliya, waccan ta zo sau 5 an bata kwalin taliya. Malam satin gaba hada baƙuwar da baka gayyato ba za ka ganta saboda kwalin taliya. Ba mu da kwalin taliya ne? Kuɗin mu ba na addini ba ne? Wai sai wani ya gaya maka wai akwai wata ƙungiyar Larabawa suna taimakawa. Duk wanda ya faɗi wannan a gabana yadda ka san in maki shi. Wai akwai ƙungiyar Larabawa suna taimakawa. To wai mu a musuluncin nan kana ɗauka 'yan hawan feda ne? Bilal ba habashe ne, baƙar fata ɗan Afirka. Akwai abin da aka ɗosana na ginin musulunci ba da shi ba? Akwai shi. Duk abin da annabi ya a musuluncin nan tare da Bilalu aka yi shi har aka kai ƙarshe. Ashe kaga mu 'yan gaba ne, gaba ne, ba 'yan baya baya ba. Ba wani balaraban da ya fi mu imanin da za mu je roƙon kuɗi a gunsa don mu yi addini. Ashe mu arzikin da Allah ya mana ba mai amfani ba ne gare mu, in dai sai mun je wajen balarabe ya zo ya mana gini. Za ku wata ƙungiyar Larabawa masu neman aljanna, ku ko nan ba mai buƙatar ta. Ba shine ma'anar magana ba? Ƙungiyar Larabawa masu neman mai aljanna, ko kuma taron waɗanda ba su san aljanna, shi ne magana. Amma dai bari a shiru a dai tafi.
Yanzu muna da irin waɗannan ayyukan gaban mu, ka je ka tono mana faɗa. Wannan irin faɗan muke so mu shiga. In ka shirya ka zo mu shiga wannan faɗa, shine da'awa. To saura kuma ka je gurin ka fara magana ɗariƙa izala. Wani cikakken ɗan ɗariƙa ne ya baka 'ya'yan shi, kana zagin ɗariƙa ya kwashe 'ya'yansa. Kai haƙuri mu ba yaran karatu. Ahalin sunna ne nan gaba bila khilaf. Ko da shi ba mu same shi ba, su mun me mai tarko bai daga me saura kuma ka je kai mana kwaba. Ana bi a hankali ka zo kana kawo abubuwa garin garin azarbaɓinka a waye gari duk an fasa an rasa. Yanzu ba magana ɗariƙa muke ba, magana muke na raba su da me, da jahilci, da gina su akan me, tauhidi, da ba su addini. An fahimta ai? Cikinsu ne wani za ka zo yana wa'azi kana kuka. Wa'annan yara da kake gani, ga abin da za a yi sai a aji aje ana abin da ba shi ne ba. Mutum ɗaya yana iya ɗauke mana wannan bakin cikin, ko ba haka ba ne? Yanzu dube mu nan, a ce ana neman bandir kwano bandir 10 misali, duka na dai san kila has ya rage bandir 10, a ce ana neman sile da bai kwara 50 ba, da ɗan abubuwan da za a lillika. Duk taron mu nan bai iya yin wannan. Ka kalle mu nan, ga mu da yawa. Wannan yawan Allah ya sa kada ya zama hujja a kanmu. Fatan mu kenan, kada ya zama hujja a kanmu. An ce wa ya je gurin, ba wanda ya ɗaga hannu, kuma wurin ba nesa ba ne. Yanzu misali a ce abu irin wannan yana faruwa a Fatakwal, Fatakwal za ta gagare mu zuwa ko ƙasar Inyamurai saboda Allah. To wannan yana faruwa a ƙofar gidanmu ne, a ƙofar gidajenmu. Bari ci gaba da karatu. Don haka yake cewa idza tayaqana, in ya tabbatar a zuciyarsa, au galaba ala zannihi, iya zatonsa, anna fi ma yaqumu bihi, abin da zai tashi ya aikata shi wa matashin, in ya yadda abin da zai aikata fihi izazul lidinillah, aikin nan da zan yi zai taimaki addini, to ya aikata. Kun gane magana? In matashi ya tabbatar abin da zan yi ɗin nan zai taimaki musulunci, ba zai durƙusar da shi ba, to ya tashi ya aikata. Wa raf'i rayatihi, zai daga wato tuta addinin musulunci. An samu ƙungiyoyi da dama wato sun yunkura domin daga musulunci, amma an karya su. In dai da ba za ku ji haushi ba, to zan iya cewa daga ciki hada ƙungiyar Izala, inda ba za ku ji haushi ba. Ko ma na faɗi ne? To a yi haƙuri. Bari in ba da dalili. Raba Izala gida biyu karya Izala ne. Duk mai imani ya san rabuwar Izala ba alheri, ba alheri. Amma mai son zuciya shi yake ganin alheri a rabuwa. Ba inda rabuwa ta taɓa zama alheri, ba a taɓa samu ba. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce idan kuna dunkule ƙarƙashin jagora ɗaya, wani ya zo zai raba kanku, wanda zai raba kan nan ya ce faktuluhu, ku kashe shi ka'inan man kana, ka'inan man kana. Annabi ya ce kowaye, kowane ne ku kashe shi. Jama'a don Allah, idan Annabi zai ba da ƙofa a kashe wanda zai raba kai, yaya rabuwa kai yake? Abdullahi dan Mas'udu, mun karanta da ku, mun yi wannan bayanin a nan, ya karantar da mutane cewa ƙasar ake yi a lokacin aikin hajji, gashi gashi wajen abin nan, ko ba haka ba? Amma Uthman ɗan Affan ya zo ya cika sallah. Bayan ya cika sallah, ‘yan gulma suka ce gabata malam ga abin da ka ce, shi kuma ga abin da wanda ya ce. Kwarai kuwa, ina nan ka abin da na faɗa shi ne daidai. To me yasa ka bi shi? Ya ce alkhilafu sharrun. Ba haka ba ba, saɓani sharri ne. Sai kai kana jin daɗin saɓani saboda baƙin munafunci. Saboda idan an haɗe, ƙila kujerarka za ta kubce, ɗan abin da kake samu za ka daina samu. Malam muna kallon ka, sai dai mu ƙyale ka. Ɗan abin da kake samu shine gaban ka, ba Allah ba. Amma duk wanda yake wa Allah aiki ya san ba alheri a rabuwar ƙungiyar Izala, ba wani alheri. Don haka har gobe ni ne fa mai wannan fahimta. Ina roƙon Allah ya sa ƙungiyar ta haɗi, kuma akan gaskiya, akan sunnar Manzon Allah, kuma a tafi aiwa sunna aiki. Idan aka haɗe, kai akwai filayen da ba su iya ɗaukar mu lokacin da aka haɗe wurin wa'azi, ko ba haka ba? Kana jin daɗi an rabe. Yana daga cikin karya ƙungiyar raba ta biyun nan.
Kuma ana kashe kuɗi ba dare ba rana, ana kashe kuɗi, ana ƙoƙari, ana yin hikimomi wajen ganin ba a haɗu ba. Duk yadda za a yi kada a haɗu, akwai masu aiki a gefe wajen ganin ba a haɗu ba, saboda in an haɗun su ba su da maslaha. Akwai 'yan siyasa, akwai 'yan gwamnati, akwai wanda kake zato da wanda baka tsammani. Wani karatun wallahi ina ɗaga kafa ne saboda ana ɗauka. An fahimta ai? Amma in mun koma muna karatu a zaure, ka zo ka ji magana yadda take. In muna yi a zaure. Daga cikin ƙungiyoyin da suka yunƙura za su taimaki musulunci, haɗa waɗannan 'yan ikhwanu. Ikhwanu nan da kuke gani, ni ba na zagin su. Wasu sun ce ba su da aƙida kaza kaza. Mutum aikin shi ake kallo a auna shi. Tunda jama'a suka haɗa daban-daban, ƙungiyoyi daban-daban na taimakon musulunci kaɗai, ba su ce suna wa sunna aiki ba, a'a, musuluncin suke magana. Kaga akwai abin da za ka yi musu fahimta mai kyau. Duk wani ɗalibin da ya je karatu, ɗaukan nauyinsa, in dai ɗan wata ƙasa ne ya zo, kaso 80% suke ɗauke nauyinsa ta hanyar sadakoki da taimako. Suna da gidajen biredi, suna da gidajen siga. Sigar su kawai suka janye sai da ƙasar Misira ta girgiza da suka kulle gidan sigansu. Kenan suke da wani ɓangare na arzikin ƙasa. Cusa mun nan da ake ana cewa a shiga siyasa, a shiga siyasa, ba wai shiga siyasa matsala ba, in lokaci bai yi ba kuka shiga karya ku za yi. Dalilin karya ku kenan. Dama 'yan duniya da mai suke takama da duniyarsu, yau kun karɓa duniyar. Da suka yunkura suka shiga, don Allah suka kare bai na katilin wa sharidin wa tarid. Ko ba gaba shi shugaban a ina ya kare? Waɗanda suke manya-manyan tafiyar duk suna ina? Duk suna lahira. Bai na wanda aka kore a ƙasa tafi me gudun hijira. Idan ba ku kai ku yi abu ba, kuka ce za ku yi shi, za ku samu matsala. Jama'a kun fahimta? Nan ana so ka ɗora matashi ya san lokacin da zai yunkura, ya san lokacin da zai kwanto. Kwanto daban, kwanciya daban. Ko baka gane ba? Kwanto daban, kwanciya daban. To ya san lokacin da zai kwanto. Duk wata ƙungiya in ta tashi za ta taimaki musulunci, ba akwai ƙungiya Almuntada ba? Yanzu ina take? Sai aka rikicin Usama bin Laden ƙirƙiro shi aka yi don a karya waɗannan ƙungiyoyin da ke taimakon addini, a ce 'yan ta'adda ne, a waye gari sun ƙwaci kansu da ƙyar an daina abin. Yawwa, dama shi ne gaya, dama shi ne mai. Akwai gabar da za mu kai, za mu ɗan haƙura da wannan littafin, in ɗauko wani littafin karanta mana ko shafi 10, amma kowa ya yi haƙuri. Da akwai abin da in an faɗa ba daɗi, amma wallahi al'umma muna da buƙatar ta ji, ko da ba za ta yadda ba, ko da al'umma ba za ta yadda ba, ta san gadan zare da aka shirya mata, ta san me gadan zare da aka shirya mata. Duk inda kaga za ka yi musulunci wani abu don ya ɗaga, kana iya yi, amma ka zama kana taka tsantsan. Shi yasa ƙa'ida ce ai ta usulu, cewa ga cikin ƙa'idoji na izalatul munkar, kau da ɓarna, sai ka tabbatar in ka kau da ɓarnan ba zai kawo ɓarnan da tafi bin nan, ko ba haka ba, wanda ba zai kai zuwa ga wata ɓarnar da tafi shi ba, to ka kawar. In ko kaga cewa in ka ce sai ka kau da wannan ɓarna zai kai zuwa ga ɓarna da tafi wancan, sai aka ce kai me? Ka bari a tsaya kan wannan. Ko duk wannan ba karatu ba ne. Abubuwa da yawa na sha faɗa muku a nan, wallahi mu muna ganin malam kawai kamar rauni gare. Wallahi jama'a, in ya hana wasu abubuwa sai mu ɗauka mutum ne mai rauni, ya zai ce kar a yi kaza. Yanzu muna gane cewa ba rauni gare ba, inda wancan lokacin ya yi to da an yi a fasa kowa ya rasa. Nasarar da ake akan ta yau da ba a same ta ba. Jama'a an gane? Lokacin da ake ƙoƙarin a gina masallaci, ya ce a yi ta sayan fili, a yi ta siyan fili ana tarawa. Mi za a yi da fili? A gina masallaci kawai, a fara karatu, a fara abubuwa. Yanzu filin bai sayuwa, filin ya gagara. Yanzu an ga amfanin abin da ya faɗa. Abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ba zai hango shi. Babba ana nufin babba na karatu, da ma na shekarun ta ɓangaren da abin da shi ma zai hango, amma a matsayin shi na wanda ya san karatu. So don haka ƙungiyoyi da yawa sun taso irin su Alƙa'ida, ko ba haka ba, an ruguje su. So wannan kenan. Wa hadha aidan min al-basirati al-wajiba, yana daga cikin basira ka san lokacin da zaka yi.
Aiki fi hadha zaman, a irin wannan zamani, hatta la tadi aljuhud, kar ka rusa ƙoƙarin da aka yi. Yanzu idan wani ya jangwamo tsiya, aka ce misali an dakatar da ƙungiyar Izala da ayyukanta, ta ina ya taimake mu? Ba san ko kun fahimta ba. Idan aka ce a bar kaza, muka ce sai mun yi. Idan wani ya jangomo aka ce an dakatar, gaba aka yi ko baya? Ban san ko kuna fahimta ba. Hatta la tadi aljuhud, kar ƙoƙarin da aka yi ya tafi a me? A banza. Kuna tafiya, kuna tafiya. Yanzu 'yan Ikhwanu ko za su farfado a Masar, to tafiyar ba karama ba ce, domin an kafa Ikhwanu tun wajen 1921, 20 something ko 27 ko 21, can dai aka kafo ta. Waɗanda suka yi ta tafiya da abin suna ta tafiya har ya kawo yanzu. Waɗannan da suka yi gaggawa, suka yi gaggawa, da suka aka samu matsala. Jama'a na ganewa? Da an ci gaba aka waye gari sun gama kama tattalin arziki. A duk cikin ma'aikatan gwamnati 10, a cikin soja 10 ce akwai 'yan Ikhwani bakwai. Muna ganewa? Ma'aikatan gwamnati 10 akwai 'yan Ikhwani bakwai, kaza akwai kaza. Mala akwai radda ba a isa a yi musu haka ba. Haka ne? To amma yanzu fa ta kansu ma suke, ta kansu ma suke yi. Wannan karatun da kaga muna yi, akwai waɗanda gwamnati za ta aiko su saurari karatu, suna nan, eh? Kuma a ɗau karatun a je a zauna a saurara, a saurare na farko a auna ƙwaƙwalwar mai karatun da irin fahimtar shi, yadda ya fahimci duniya da yadda ya fahimci addini da kaza. Waɗanda suka fi mai karatun jin larabci suna nan zaune, an kashe musu kuɗi, sun iya larabci fiye da malamin. Akwai waɗanda ya sake sa ƙasar ɗin ya saurara, ya haɗo wasu me ake yadda ake dirasat. To sai a samu gidan da za a aje shi a cikin kundinsu, sai a ce yanzu yana mataki kaza. Suna nan suna kallon ka, suna nan suna kallon ka, suna kiwon ka. Dawa dawa ke sauraron ka, masu sauraron ka suna gane abin da kake faɗi, kuma menene suke iya yi. In ka ce a tashi ai kaza za a yi, ko a'a ba za a yi ba, duk ana nan ana bi. Shi yasa da zaran an samu shekara 2, 3, sai a turo ni fitsararre, sai a ce ya zagi annabi. Ana so ne a ga reaction ɗinku. Idan har yanzu da sauran imanin ku, sai a ce a to wani abubuwan ba zai yiwu yanzu ba, sai nan gaba, tun da ranku ya ɓaci, kun yi zage-zage, kun yi bambami, a da sauran imani. An fahimta ai? Da gangan ake yi, gwaji ne ake yi. A iya gwadawa a Fatakwal, a iya gwadawa a Enugu, ko a gwada a Lagos. Idan ma aka rena mu, sai a gwada a Sokoto. An fahimta ai? Ce kai, waɗanda suke iya kashe mutum in ya zagi annabinsu da sauran imaninsu. A ci gaba da karatu. Irin wancan sharrin ya ce a ci gaba da dashe. Wallahi jama'a, wani abun ba ni so in faɗe shi kamar yadda nake maimaitawa, amma halin da muke ciki ya wuce da kake tsammani. Kuma wasu daga cikin jagorori ma ba su fahimci matsalar ba. Ba mamaki jagorayen bai fahimci matsalar ba. Sannan wasu kuma sun kewaye shi, ba za su bari a ce mai kaza fa akwai gyara ba. Ko duk wanda ya kalli ƙasar nan ya san shugaban ƙasa bai da mashawarta. Eh, duk wanda ya ba shawara akan wannan matsalan cashless policy ɗin nan, hana mutane kuɗi a takure su, duk wanda ya ba shugaban ƙasa wannan shawara ya ɗora shi a motar ɓera. Ko ba gane ba? Ya ɗora shi a gadar zare, ya ɗora shi a hanyar da take close mara bullewa. Duk wanda ya ba shi wannan shawara a hana mutane kuɗi a hannunsu. Shekaran jiya na tafi Jaiz Bank, aka ban 'yan naira 50 50, kuma ya gaggu. Na zo na rarraba su, na ba mata ce fa ne abin da zan yi yau zan fita. Mata suka tattaro mun kuɗi na, suka dawo man da su ya gaggun da ba za su karɓu ba. Sun buga, sun buga, suka dawo man da shi. Na ce ba faɗa ku bani, na san inda na karɓu. Na sake bugawa, sai 12 na baro wurin yau tun safe, tun 8. Waɗanda na karɓa yau 20,000 aka haɗa, sai da na mai da 16,250. Na sake maida musu abinsu, wannan dattin da suka bani. Kuma Central Bank ta ba da wannan dattin a ba mu. Central Bank Ta ba da 50 yagaggu, wata ta rabu biyu, wata faci. Ina jin duk ba ni kadai nake karɓar wannan ba. Ita ta ba da a ba mu Central Bank. To ka gani wanda ke gwada ba kuɗin, in baka so ka bari, me ke gwadawa? Ba kuɗin. Abinda babu shi ba iya samar da shi. Faqidu shay ila yudihi. Wanda kana zagin, ina mamakin masu zuwa su ƙona banki. Me na ƙona banki? Me banki ya maka? Banki bai da matsala. Matsala tana wurin shugaban ƙasa da Emefiele, su ne matsala. An fahimta yi? In za a faɗi gaskiya, banki a ba su kuɗi su ba da, in ba a ba su ba fa? A'a, ka taɓa ganin wanda ya ba da babu? Eh, faqidu shay'i la yudi. Mu abin da muke cewa shugaban ƙasa, ba a baka shawarar kirki ba. Duk wanda ya gaya maka wannan, tunda Allah ya yi mutane da arziki su kashe kuɗi su ji daɗi, to wallahi sun kashe kuɗi, ko da ɗan baƙin ciki zai mutu, wallahi dai ya mutu. Tunda haka Allah ya so. A ce a tatsa mutane ba su da kuɗi, ce fanan gidanka ya gagara. Yau ka ce wa mace ta yi dubara, gobe ka ce ta a'a, siddabaru kake so ta yi. Duk wannan abin da kuke ga, in ka rasa mashawarta ko a addinance ko a ƙasa, ba za ka tsina na abin kirki ba. In an faɗa kuma ana faɗan gaskiya ne don a taimaka a gyara. Amma sai wani yana cewa wai ana zagin su. Me suka ci mana za mu zage su? Amma dai kai ka san akwai cutarwa, tun 8 ka je banki sai 12, kaga yininka ya mutu. Shekaran jiya da yau duk wuni na ya mutu. Akwai adalci? Kuma in na koka sai ya zama laifi. Wannan mu kenan da muke birnin Abuja, ga wahala da muke sha. Malam wanda yake inda ba ma bankin, bare ya je a bashi yagaggun 50 din. Ba bankin, bare ya je a bashi yagaggun naira 50. Wani kuma na kusa da ni aka taimake shi, ni da ma ni aka yi haka, aka bashi ɗan naira goma goma da yawa. Na ce to ni ai da haka aka yi mani naira goma goma, iyakaci ka sha ƙirga, amma suna da kyau. Kai naira goma goma guda 100 nawa kenan? Eh? To kaga wajen bandar 20 za a bashi. Allah ya gyara zukatanmu. To mu je, ya ce hatta la tadi aljuhud wa tazhaqa nufus. Kar ka je ka tono rikicin da za a yi ta yi duna samaratin yajnihal muslimun, ba tare da musulmi sun samu wani amfani ba, illa alwailat, sai ihu kawai, wal intikasat, da kururuwa. Ana ganewa? Yanzu aikin da su Usama bin Laden suka yi, su Usama bin Laden mutane ne masu imani, tsammanin da muke musu kenan, wala uzakki ala Allah ahadan, amma sun kuskura hanya. Usama bin Laden ba malaman addini ba ne, yan boko ne da suka ji wa'azi, sai wa'azin ya musu caji. Allahu akbar, yanzu ya za a rusa Amerika? Malam, Amerika da Ingila da suke gina kansu a alafu sinin, sun mallaki makamai da wajen yin makami da yadda ake makamin, sun gama ƙulla tsiya a ko'ina. Kai kuma ka tashi kai kaɗai ƙwallin ƙwal, daga kai sai gangan jikinka, kuma ka yaƙe su, ai ba basira. Usama bin Laden yana da kuɗi da ire-irensa, suka kashe kuɗinsu wurin faɗa da Amerikawa. Wallahi kuɗin da su Usama suka kashe wajen faɗa da Amerika da jawo musulunci matsala, da makarantu suka kafa a ƙasashe masu talauci, to nan da shekara 20 daga wancan lokacin zuwa yanzu, da wannan magana ba ita muke yi ba. Su buɗe mana wuraren koyan likitanci, koyan boko, koyan injiniyarin, banda karatun addini, shi dama dole ne. Kuɗin da suka kashe daloli, amma su janyo Amerika rigima, ta zo ta jefa bom, yara da mata su mutu. Kalli abin da ke faruwa a Falasɗinu. Wannan ƙungiya ta Hamas suna da imani, suna da imani kuma suna da ƙoƙari, amma a hayanan za su tono Isra'ila su je su kashe musu mutum ɗaya ko biyu, su kuma su zo su yi ta jefa bom da sunan neman wanda suka yi musu kisa, sai a kashe sama da mutum 2,000, a ƙona gidaje, kuma gidajen masu hawa 30, hawa 20, ba ƙarama asara ake ba. So faɗan da ba ka iya ƙare shi, kar ka fara shi. Faɗan da ya fi ƙarfinka, kame da shi mai wasa. Shi yasa Allah ta'ala bai ce kada mu yaƙi ba, sai ya ce wa manzanmu Annabi Muhammad, ya ce wa a'iddu lahum. Akwai wanda ya kai annabi gata a wurin Allah? Walau sha Allahu lan tasara minhum. Inda Allah ya so sai ya ce duk kafare ku mutu kwab ɗaya. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Amma Allah ya ce haka sai ce walakin liyabluwa ba'dakum ba'd. Allah yana so ya jarabce su da ku, ya jarabce ku da su. A kwafsa, shi yasa aka kwafsa da annabi, aka balle mar haƙuri, aka jefa shi rami a faɗan Uhudu, aka yi wa annabi jina jina. Talha ɗan Ubaidullah sai ya faɗa da kafiri 20 lokaci ɗaya. Idan ya faɗa da su ya tara annabi, ya ɗan zubar da na zubarwa, sai ya kama kafaɗa annabi ya ɗaga shi suna hawa dutse. Idan kafiran suka mayawa sai ya aje annabi, sai ya dawo kansu a ta faɗa. Shi yasa Khalid ɗan Walid in an maganar ranar faɗan Uhudu sai ce za ka yi mun kulluhu li Talha. Ai wannan rana rana ce ta Talha don shi ya aikin da kowa bai ba. Allah yana kallo fa ana wa annabin shi haka. Mala'ika Jibril da duk suna gani a gabansu ake wannan, amma Allah ya ce walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Ai faɗan Allah yana gani ya gaya za a yi. Faɗan ne yake ware munafukai, yake ware na kirki. Masu cewa inna buyutana auratun wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Duk Allah ya bayyana kowa. Jama'a muna ganewa? Don haka Allah sai ce wa a'iddu lahum mastata'tum. Wayannan mutanen da suka ki imani da Allah, Allah ce ku yi musu tattali iya iyawanku, min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Me yasa Allah ya ce mi tattali? Me yasa ba ce mai ayatul kursiyu ba? Eh? In dai fada zaka da makiyi, so nawa 'yan Boko Haram suka kori sojan Najeriya? Ba a yi ba. So nawa bandit suka kori soja? Ba a yi ba. Saboda ba a ba wa'annan makamin kirki ba. Wa'ancan sun fi su makamin kirki. Domin ko Allah cewa yi wa a iddu lahum mastata'tum, abinda ake nufi da mastata'tum iya ƙarfinku, ba mastata'tum irin na Bahaushe ba. Mastata'tum na Bahaushe shine abinda kaga dama, to ba wannan Allah yake magana ba, wannan fassara ce gurguwa. Mastata'tum iya ƙarfinku, iya iyawarku. Idan zaki ya biyo ka, irin gudun da zaka yi ka tsira shine mastata'tum. In kaga an kama ka, dubara ce ta ƙwace maka. Haka ne? Wannan shine mastata'tum. Ba abin da kaga dama shine mastata'tum ba. Shi yasa da an ce a taimaki addini sai mu kawo to Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum. Allahu akbar. Sai mutum ya ɗau naira 50 ya ba da. Wai wannan shine fattaqullaha mastata'tum. Wallahi fassarar nan ta haka ce, ba daidai ba ce, ba haka take ba. Mastata'tum iya ƙarfin ku. Ka karanta littafin da aka ce ma huwa sababu takhallufil muslimina wa da'fihim ba'da alquwwati allati kanu alaiha. Sunan littafi ne haka, dan ƙarami yayi bayani ya ce wa aidu lahum mastata'tum min quwwatin taqniyatin, quwwatin askariyatin, quwwatin imaniyatin, duk ya kawo. Sai kun tanadi imani. Duk ƙarfin ku, ƙarfi kadai bai fada sai da imani. Kuma duk imani, imani kadai bai fada kuma sai da kaya, tunda Allah ya ce a nemi kaya. Sannan kuma sai an nemi jama'a, domin Allah ta'ala ce idan kuna da mutum 10 za su yi fada da mutum kaza, da ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'ufan, ko ba ka ba, wa in yakum minkum kaza, ya faɗa adadin da zai iya tunkarar wani adadi. Shi yasa duk wanda ya bi tarihin rikita-rikita da aka baro na yaƙoƙa da jihadi, to zai ga inda ko da an tunkari kafirai da adadi kaɗan, to mu dai muna da yawan da la ba asabi. Jama'a muna gane wannan? Shi yasa ake so a gan mu cikin soja, a gan mu cikin 'yan sanda, a gan mu cikin immigration, a gan mu cikin kaza, a gan mu cikin kaza. Idan aka ce a tsaya a yi tsari, sai wani ya ce kai matsoraci ne, kai matsoraci ne. Idan ka je wani wurin kana neman wanda zai taimake ka cikin sojoji, cikin sojoji ba ka tambaya wannan sojan ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala, ka taɓa tambaya? Inda ba za ka gane galibin wasu da yawa daga cikin muƙarya suke, da aka yi rikicin Kaduna da rikicin Jos, sai na kasa gane ɗan ɗariƙa da ɗan izala. Ko haɗa kai aka yi, ko me yasa aka haɗa kai, na rasa yadda aka, abin da yasa aka haɗa kai. Bahaushe ya ce wuya me yasa a kwana bayan sirika? Wuya ba me yasa a kwana ɓoye bayan sirika? Ka ko duk wanda ya ɓoye bayan sirika shi ya taɓa ci. Ashe akwai inda za a haɗa kai. Ka dai san waɗancan 'yan izalan sun fi mu zafin izala, ha amma haɗewa suka yi da 'yan ɗariƙa wanda ba su cin yankansu, ba su cin yankansu. Ran nan an ci yankan juna, da aka samu wani wada'u ya canja, yanayi ya canja. A to kaji karatu, wai ba su cin yankansu. Wai idan kai ka ce a'a kar ku ɗauko wannan yanzu, a ce kai baka da ƙarfin imani. To.
To kai da ƙarfin imani me yasa ka je ka haɗe da shi kuma? Ina ƙarfin ka tafi kai kaɗai. Jama'a kuna ganewa? Wani abun ana faɗa ba ana goyon bayan su ba ne. Ana gaya maka matakin da muke a yanzu. Akwai inda kanmu muke so mu kwata tukun. In ya so daga baya li kulli hadithin hadith wa li kulli maqamin maqal. Iyakacin abin da ake so a fahimta kenan. Kuma da yawa ana fahimta, amma idan mutum zuciyar shi ba kyau sai je murɗame maganan zuwa ga abin da yake so. In mutum bai fahimci musulunci ba, ba fikihu, sai ya riƙa koma yana faɗa abin da ya ga dama. Kai ka kalli halin da ake ciki. Kar ka ga wannan taron gaba ɗaya ka ce wai an tashi wani abu duk taron nan za su bi ka. Su bi ka ina? Za ka yaudari kanka. Za ka yaudari kanka. Ku kaji wannan taron yanzu ka je ka samu wata gona hekta 10, ka ce jama'a an samu gona Asabar ina nan mu haɗu a gonan masallacin Garki. Za ka san ka sai gona hekta 5. Za ka sani. Ban ce ba za a je ba, amma da farko za ka gane kai ashe dai wa'azi kawai muke ana kabbara. Kabbara daban, aiki daban. Eh? Shi yasa da an yi wani karatu muka fara kabbara, Allah mana zai ce ban ce muku ban san ba abin kabbara. In dai kun gane mu haɗu a gona. Babbar kabbara abin ita a gona. A tashi tafiya kowa ya tafi shi kadai. Ce ina wani a ce ai ya yadda abin din ya gaba. Ya buga ya gaji ya tafi, wannan ya tafi. Wallahi jama'a za mu iya, ba abin da zai gagare mu, amma mu tarbiyantar da kanmu tadarijiyan tadarijiyan mu iya yin abubuwa. In dai za a iya tura ka gona ka bi, a tura ka kaza ka yi biyayya, a tura ka kaza a yi kaza da kai, ran da jihadi ya zo muna ganin ba za ka gudu ba. Kuma jihadi za a yi jihadi jama'a. Ka daina wani munafunci kana yanzu ba zamanin jihadi ba ne, a zamanin jihadi ne. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa hijira ta ƙare, amma walakin jihadun wani jihadi na nan. Duk wanda ya ce ba jihadi to annabi yake karyatawa. Yawwa, sai dai kai ba ka, amma akwai jihadi. Amma ba mu ce yau yau ba kawai ka ɗauko langa-langa ka tunkari wani da sara, mu ba aike ka ba. Amma jihadi na nan, yaushe za a yi Allah ya sani, mu ci gaba da karatu. Amma in ya zo za a yi. Yanzu wani gaban shi na faɗuwa. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka yawan azarbaɓin shiga rikici ba abin da yake ja musulmi ilal wailat wal intikasat. Sannan wa izhaqi arwahi shababil muslim ko ashabil muslim, ya kai ga rasa ran matashi musulmi. Yanzu yaron da aka ce ya je zai fasa jirgi, ɗan nan Najeriya kuma ɗan gidan babban mutum, ya shiga jirgi, a ba mu san sunan shi a nan. Eh, ya haƙuri oga, a yi haƙuri. Kuna ganewa? Yanzu don Allah da ya yi nasara ya fasa jirgin nan, da me ya amfani musulunci? Zuwa coci, ina ƙara faɗin wannan a karatu, zuwa coci duk ka kashe mutanen cocin, mu wallahi baka burge mu ba, kuma hasali ma baka kyauta ba, don ka saba wa karantarwar manzan Allah. Aikinmu shine mu musuluntar da su. Shi yasa aikin da Dr. Zakir yake yi, irin su Sheikh Yasin da ire-irensu, ai suna da yawa ko, ya fi mana wanda ya je zai fita da jirgi da bom. Ba amfanin da ya mana, mu bai kawo mana gyara, bai taimake mu ba. Kuma gara da Allah bai bashi sa'a ba, don bakin jini zai jawo musulunci. Da ya fasa jirgin nan, za a riƙa bin wurare ana kama malamai masu karantarwa. Ina ya samu wannan tunanin? A'a, masallaci kaza yake zuwa karatu, sai a je a ta kama mutane ba su ji ba, ba su gani ba. Jama'a ana ganewa? Yanzu wannan matashin da ya mutu ba mu asara shi ba, amfanin me ya mana? Shine mala yake magana a nan. Gaggawan shiga rigima ba abin da yake ja mana illal wailat wal intikasat. Ihu da kururuwa, wayyo Allah, wayyo Allah, bai mana amfani. Shi yasa abin da su Usama bin Laden suka yi ba jihadi ba ne. Ko da ranka zai ɓaci, ni na faɗin ba jihadi suke ba, kuma ba su taimake mu ba, kuma ba aike su ba. Dama ba malamai ba ne, ba ma ɗalibai ba ne. ‘Yan boko ne, injiniyoyi da lauyoyi suka haɗa kai kawai suka sai makami suka ga ya kamata su yaƙi. Ba wani malamin musulunci fitacce da ya ba su fatawa, ko da mai fatawansu Aiman wane ne, bai da wani ilimin addini.
Ba su da wani ilimin addini. Jama'a, hamasa daban, ilimi daban. Hamasa daban, ilimi daban. Ba malamai ba ne, 'yan boko ne. An fahimta ai? Su Usama bin Laden 'yan boko ne, kuma ba za mu daina hudi ba. Kuma baƙin jini suka jawo mana, su suka sa ma aka fara kiran addinin mu terrorist. Dalilin su ne, saboda ko sun yi bom bom ɗin wurare, mu ko ba mu aike su ba. Ba inda annabi ya ce mu je mu bom. In kana da shi, don Allah ka taimaka mana, mu ma za mu so mu ga wurin. Ina annabi ya ce ka je mutane na coci ka ƙone su? To Allah ka taimaka ka nuna mana wurin. Akwai? Idan kana so ka taimake mu, ka kawo kuɗi a gina islamiyya, a sa mutane imani, a je da'awa, a karantar da mutane musulunci, su musulunta. Akwai wani Ibo, wani malami Ibo, malam in ya kira ni muna larabci, malam ka san wannan ya karantu a Sudan, ya karantu. Ba ƙaramin, wato ba ƙaramin ƙwararre wayayyen malami ba ne. Ya yi karatu, ya samu ilimi fiye da baka tsammani. Idan don Allah kake, ka zo tsakiyar Ibo ka buɗe ma wannan santa, ka ga amfanin da zai mana. Jama'a, kuna ganewa? Buɗe ma wannan santa ya fi karatun su Usama bin Laden. Me amfanin shi gare mu? A je a fasa jirgi, a fasa coci kaza, a kai hari headquarter, ina ruwanmu? Sojan America nawa ya musulunta da wa'azi, da kanshi ya kawo kanshi masallaci musulunta? Ina kake da tarihin gaye da ɗan guntun wando da ya zo masallaci? Wannan a America ne. Ya zo wucewa da takalmi da safa irin canvas na yan gaye da ɗan guntun wando. Ya wuce ya dawo, yana tambaya wai, "You guys, me kuke?" Liman na huɗu ba. Kuma ya sa ya taka masallaci da wannan takalmin, ya shiga yana tambayar liman wai me kuke yi? Sai ya ce musulunci. Wannan shine mai ce me musulunci? Ya gaya mai, ya ce to ni ma ina so in yi. Ya ba shi kalmar shahada, ya zauna aka yi sallah. Shikenan, yanzu yana cikin masu wa'azi. Ka zo ka mutane jina-jina, ana gaya muku kawai mutane kawai wasu 'yan tasha, wasu za su wakilci musulunci, an faɗa kuma wai ka ce wai ai mutane suna jihadi ana zagin su. Jihadi, kai ka san jihadi ne? Usama ba jihadi suke ba, ba jihadi ba ne. Ba inda za ka kashe Kirista ba jihadi ba ne. Kashe Kirista a coci ba jihadi ba ne. Kashe musulmi a masallaci ba jihadi ba ne. Kai hari masallaci, kasuwa ba jihadi ba ne. Kai hari tashar jirgi duk ba jihadi. Iskancin banza ne, yan iska kawai suke wannan. Ba musulman ƙwarai ba wallahi. Ba wani jihadi. Haka annabi yayi? Ina annabi ya taba zuwa da sahabbai suka kai wa mutane cikin aminci suka kai musu hari? Ana magana a zo a yi makaranta, a koyar da mutane, a yi santa santa na da'awa, kai kuma ka je kana kai hari. Kuɗin da za ka sai bom ɗin, mu ka taimaka mana mu sai ƙur'anai. Ka rabu da bom ɗin. Kuɗin da za ka sai bom, ko ba komi dai ka san bom ya fi 10,000. Muna neman kuɗin biyan malami ka siyo bom, me muke da shi mu? An aiko mu ne mu kashe mutane? Cewa aka yi mu kashe mutane shine da'awa? A ina aka ce mu kashe mutane? Duk da na ji an kai hari an kashe wani, ko addinin musulunci yake ko ba musulunci ke, rai na ɓaci yake. Saboda wannan abun bai da wani alheri, zubar da jini bai da wani alheri. Kuma duk mai zubar da jini wallahi ba mabiyin manzon Allah ba ne. Duk mai zubar da jini. Allah shiga da zukatanmu. Na san lokacinmu yayi nisa. Yake cewa ko wato wa izhaqu arwahi ashabil muslim raja'a masaliha mutawahhima, saboda kawai yana sai ya samu wani amfani na rudu biduni makasib haqiqiyya, ba wata riba ta haƙiƙa da zai ci, aw hatta nikayatan bi a'da'illahi azza wa jalla. Abin da yake ganin zai yi na bakantawa makiya Allah bai samun nasara. Ana ganewa? Bai samun nasara. Waɗanda suke samun nasara su ne masu wa'azi a musulunta. In kana da hanya ka taimake su, in ba ka da hanya ka yi masa addu'a. Ko nan gaba muka ji wani ya ce zai fito da ƙungiyar jihadi ko ƙungiyar wani faɗa, wallahi mu da shi sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Don mun san in ya ɗauko sharri bai ƙarewa kan shi kaɗai, sai ya taɓa mu. Kuma ba daidai ba ne. Wai wannan duk tsoro ne kuke. Ina gaya mu wannan. Wai malaman yanzu ba sa sa tsoro ne suke. Ka bari jihadin na gaske ya taso, mu da kai za a gane matsoraci. Bari na gaske, amma wannan ba jihadi ba ne. Inda jihadi ne da malami ne mai ilimi zai jagoranci abu. Nan nan kusa ka kalli Boko Haram, ka kalli Muhammadu Yusuf.
Muhammadu Yusuf lokacin da aka kashe shekarar shi nawa? Da wuya ya cika 40. 39. To nawa yake? Da duk manyan malamai da suka kafa a ilimi na kowane ɓangare ba wanda ya gano abin da ya gano sai shi ya iya ganowa. Ya dace a ƙwace gwamnati haka kawai, kuma gwamnatin nan bata hana ka wa'azi ba, ba wa'azi muke nan ba. Sun ce kan mu wa'azin mu, sun hana mu sallah. Abin da yake inda yake so a je in yi haƙuri wata ran za a. Amma yanzu barna ya jawo, barna ya yi bai taimaka ba. An mai menene yan gizo mai menene shi aka yi. Don haka yana da kyau mu kiyaye, mu ɗauki izina ga abin da ya faru da wasu. Ba daidai ba ne. Kuma lokacin da suka zo da wannan malamai sun ce me ba daidai ba ne. Su tsammanin su in sun gama da wannan jiha shikenan za a sa musu ido. An sa musu ido. Da ƙarshe aka gare. Sai da aka waye gari ana neman su, waɗanda ba su ji ba ba su gani ba nawa aka kashe. Malami na zaune a gidansa, a zo a kama shi. A zo a kama shi haka kawai, bai ji ba bai gani ba. Don haka matasa za ku ga bana sauri a karatun nan. Wallahi fata na shine ku gane, a gane me ake magana a kai. Ba sai mun yi karatu mai yawa ba. Idan kuka gane abin da ake nufi, to sai kowa cikin ku ya sa hadafi. Ka ɗauka a ranka za ka yi aiki wa musulunci fiye da na Dr. Zakir. Ka ɗauka haka a ranka, ka sa a ranka haka. Amma kar ka ɗauka za ka kashe wani. Kada ka kuskura ka ɗauka za ka kashe wani. Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Abubuwa da yawa duk sun haramta ga macen da take al'ada. Ba za ta yi itikafi ba, ba za ta yi dawafi ba, ba za ta yi sallah ba ko da sauransu. Duk mun sani. So don haka sai a kiyaye. Yawwa, wasu matan sukan yi ɗin saboda rashin sani. To ba daidai ba ne. Allah ya ba da iko a gyara.
Ok, to wannan tana magana, assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, menene hukuncin wanda yake munafurta ka malam, amma kuma tana nuna kamar mutumin kirki ne.
Alaikum salam.
Irin da yana kuna tare yana munafurta ka, amma dai kuka haɗu kuma sai nuna ma shi na kirki ne. Me hukuncin wannan kuma ya kamata a zauna da shi, amma kuma live yana munafurta mutum?
To irin waɗannan tambayoyi nakan so a tura sauran karatuka. Ila ya yi daidai da irin darussan da ake yi. An fahimta ko? Ina ganin wannan ai kowa ya san abu ne ba daidai ba. Ba daidai ba ne. Ba a san mutum ya zama zulwa jahain. Ya zama zulwa jahain. Ya zama mutum mai fuska biyu. Ka zo mutum da wannan fuska, an jima ka zo mai da ainihin wata fuska. Irin wayannan mutanen wallahi muna da su har cikin masu da'awa addini. Wallahi har cikin masu da'awar addini. Akwai wanda zai ganka ya rungume ka ce dan aljanna, kana juya baya ce dan iska ne. Wallahi jama'a, abu ya baka mamaki. Ka zo mutum da fuska ɗaya da zuciya ɗaya. Wallahi jama'a sai mun gyara ɗabi'unmu, mazanmu da matanmu. Sai mun gyara ɗabi'unmu, mazanmu da matanmu, sai mun gyara halayenmu. Na'am.
Sai mai tambaya ta ƙarshe ta ce, assalamu alaikum warahmatullahi. Allah ƙara malam lafiya. Malam, menene hukuncin macen da mijinta ya sake ta bata gama idda ba ake neman aurenta?
To, wannan dai abu ne da nakan so kamar da nake cewa a tura wa masu, in akwai mai karatun fikihu ko a tura mashi, shi zai fi. Amma dai duka abu ne ma'aruf, ba a neman aure cikin aure. Malamai suka yi fatawa cewa duk wanda ya nemi mace a cikin idda to aurenta ya haramta gare shi. An fahimci wannan ko? Man ta'ajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmani. Duk wanda ya gaggawan abu lokacinsa bai yi ba sai a haramta mai abun. Wanda ya kashe baban shi dan ya gado, asali gadon nashi ne, amma tun da shi ya kashe shi ya gaggawa sai a hana shi gadon. Wanda ya gaggawa ya nemi mace cikin idda sai a haramta aurensu. An fahimta ko? Da sauran wa'annan sai mu kiyaye. A yi haƙuri mana, abin da aka baka dama ka yi shine talmihi, ka ɗan yabe ta, ɗan kyauta. Yawwa, dama dai rowa ita wannan kaga duk mai rowa a neman aure ya gama faɗuwa. A ƙware kuwa, ɗan kyauta da sakin hannu.
Yana amfanin ruwa? Ko ina ka tafi da ruwa ka faɗi, ko ina ka nufa ka faɗi. To bare kuma wajen mata yan kyale-kyale.
Amma ba true love kenan malam.
A'a, ai soyayya ta gaskiya ita ai tana nan, amma kuma kyauta ta gaskiya ita ba ta nan?
True love irin wanda ba kuɗi. Na'am.
A'a, akwai kyauta ta gaskiya. Ana ganewa? Abinda nake nufin ya riƙa gaya mata magana mai kyau, ka wance wanda ya same ki ya gode wa Allah. Kaga ai ya fara kawo kokon bara. Har dai ta wanda diye ta yi, ya san kalmar da zai faɗa dai kai ya ce ina son ki ko ina nema ko na shigo da nema ko ya turo da nema, duka da wannan. Yawwa. Amma dai irin su kyautar hijabi, kyautar Qur'ani in ustazi ya ce, da littafan karatu, an fahimta ai, to a riƙa yi. Yawwa, inda take zuwa karatu ya je ya biya kuɗin makaranta ya kawo mata receipt. To sai ma na tsaya ina gaya muku dalla dalla. Ai kaga ita za ta gane a'a da dai baya biya, yanzu kila yana so ya ɗauke wannan nauyin. Ƙarshe ita yake so ya ɗauke gaba ɗaya. An fahimci wannan? Ba nauyin ba, ita gaba ɗaya yake so ya ɗauke. Amma wannan duka kaga ba za ka yi a cikin neman aure ba. Mutum gar gar da gar ya fito yana neman aure, wannan haramun ne. Amma yin dabaru to wannan abu ne mai kyau. Wallahu alam.
Sai malam zai kulle da addu'o'i. Masu addu'o'i dai na da yawa. Akwai 'yan kasuwa da suke nema a sa su addu'a Allah ta'ala ya ƙaro buɗin ƙarin jari na kasuwanci da masu basussuka. Ɗan uwa kuma na ci Allah ya ma mahaifiyar shi rasuwa da marasa lafiya. Duk dai ga buƙatu nan dai da yawa mutane sun rubuto. Allah sai ya dunƙule gaba ki ɗaya insha Allah.
To wanda mahaifiyarsa ta rasu muna masa ta'aziyya da mata addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, da sauran iyayenmu da suka rasu gaba ɗaya Allah ya yafe musu. Halin da muke ciki a ƙasar nan Allah ka ba mu mafita. Matsin da ake ciki 'yan kasuwa wannan tsakanin jari na ta karyewa saboda rashin ciniki na ba kuɗi hannun mutane. Wannan hali Allah ya yi mana shi, Allah ya ba mu mafita. Kuma ina amfani da wannan dama ina jan hankalinmu kada mu yi abin da ake yi a kudu na ƙona bankuna da ƙona wurare da tada hatsaniya. Kada mu tada hatsaniya mu a wannan yanki namu. Tada hatsaniya baya warware matsala. Ana ganewa? Wannan abin da aka kawo na naira 20,000 kullum zalunci, zaluncin ma mugun zalunci. An fahimta ai? Amma bai nuna za mu tashi mu yi kuma rashin hankali ba. An fahimci wannan ko? Mu nuna da'a tun da corona aka cuce mu, aka hana mu sallah, aka yi mana abubuwa, bata wuce ba, bata zama labari ba. Wannan abin da ake mana yanzu zai wuce zama labari. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka shirye da mu, ka shiryar da matasanmu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Duk masu buƙata, 'yan mata da dama suna yawan turowa text da haka da sauransu, bukatuwa na neman aure. To Allah ta'ala ka ba su mazaje na gari. Matasanmu Allah ka ba su zuciya yin aure. Eh, Allah ka ba matasa zuciya yin aure. 'Yan mata na ta neman aure, matasa sun gaza. Allah ka ba matasa zuciya yin aure. Masu ɗaya ɗaya Allah ka ba su ikon yunƙurawa su ɗan ƙara. Masu biyu biyu Allah ka hore su kai uku. Masu uku astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.